Daga kafa jihar Zamfara har kawowa yau. Akwai Kabiru Ahmadu Mai Palace. Cikin sati guda ya zo ya yi gina asibiti wadda take da tarihi sosai a Tudun Wada, wadda duk ɗan Gusau ko ɗan jihar Zamfara wanda ka zama Gusau yana alfahari da ita. Cikin wannan sati guda kuma ya koma Abuja, mun ga ya samo ma matasa aiki su kusan 11, ba kusan ba, mutum tun da kafar jihar Zamfara kawowa yanzu, wane ne ya taɓa makamancin irin wanga? Idan babu shi sati 2, to za mu zo nan mu ƙara faɗa mutane lokaci da za mu naɗa shi jagoran siyasar jihar Zamfara.
Amma kai baka san shi ba.
Amma ni ban san shi ba. Ni ban san shi ba. Wakilan da muke da shi da sanatocin da muke da su kaf jihar Zamfara. To yana akwai shi, mu mun yi saranda. In babu, to lalle za mu haɗi rana, za mu dawo nan wurin ka Mai Biredi bayan sati 2, mu haɗi rana da lokaci, kuma za mu yi gayyata, za mu naɗa Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace a matsayin jagoran siyasar jihar Zamfara. Wanga challenge ɗin da masu ilimi da masu hange, kai har da mata kwallai da jahilai, kowa ya shigo. In akwai shi kenan, in babu kuma za mu ba da wannan sarauta insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sani M Sani Bakura, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan jam'iyyar PDP.
To Sani M Sani, a kusan duk wanda ke biyo wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, da sunanka da fuskarka ba baƙon abubuwa ba ne gare shi.
Haka.
Domin kakan fito ka yi sharhi musamman akan da shahin siyasa, kakan faɗi ra'ayinka tun lokacin da kana jam'iyyar APC har yanzu da ka dawo a jam'iyyar PDP. Kuma yanzu haka kana cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar mulkin ku ta Bakura. Ga ka a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da wacce kake yau?
Yau ba hirin zo yi ba a Mai Biredi. Na zo ne in yi putting challenge ko in jeho ƙalubale ga lokacin wakilan da muke da su a jihar Zamfara. Tun daga 'yan majalisar jiha har members House of Representatives, sanatoci, duka waɗannan categories ɗin guda uku mun yi su da yawa tun daga kafa jihar Zamfara har kawowa yau. Akwai Kabiru Ahmadu Mai Palace. Cikin sati guda ya zo ya yi gina asibiti wadda take da tarihi sosai a Tudun Wada, wadda duk ɗan Gusau ko ɗan jihar Zamfara wanda ka zama Gusau yana alfahari da ita. Cikin wannan sati guda kuma ya koma Abuja, mun ga ya samo ma matasa aiki su kusan 11, ba kusan ba, mutum. The fact that mutane wasu da yawa suna cewa ɗan buge ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Waɗanga abubuwa ya yi su, to na yi throwing challenge na sati 2. A kawo tun da kafar jihar Zamfara kawowa yanzu, wane ne ya taɓa makamancin irin wanga? Idan babu shi sati 2, to za mu zo nan mu ƙara faɗa mutane lokaci da za mu naɗa shi jagoran siyasar jihar Zamfara. Sati 2.
Duk da ayyukan ci gaba da kuma samun matasa ayyuka da sauran waɗannan wakilci waɗanda ke wakiltar mu suke yi, amma kai kana ganin babu wanda ya abu.
To in akwai shi ne ce a zo, in akwai shi babu jayayya, na yadda.
Amma kai baka san shi ba.
Amma ni ban san shi ba. Ni ban san shi ba. Wakilan da muke da shi da sanatocin da muke da su kaf jihar Zamfara. To yana akwai shi, mu mun yi saranda. In babu, to lalle za mu haɗi rana, za mu dawo nan wurin ka Mai Biredi bayan sati 2, mu haɗi rana da lokaci, kuma za mu yi gayyata, za mu naɗa Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace a matsayin jagoran siyasar jihar Zamfara. Wanga challenge ɗin Da masu ilimi da masu hange, kai har da mata kwallai da jahilai, kowa ya shigo. In akwai shi kenan, in babu kuma za mu ba da wannan sarauta insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.